A Litinin ɗin nan ce dai sassaucin da gwamnatin jihar Kano ta bayar ga al'umma na su fita domin gudanar da wasu al'amura na rayuwa ya fara aiki, inda mutane suka fita zuwa wurare daban-daban da suka haɗar da bankuna da shagunan da aka ayyana su a matsayin waɗanda za su yi siyayya a cikinsu. To sai dai kamar yadda ta kasance a ranar Alhamis ɗin farkon da gwamnati ta bayar kafin azumi, haka ranar ta kasance a yau, ta yadda al'umma suka yi fitar ɗango domin samun damar kammala abubuwan da suke da muradin yi kafin karewar wa'adin lokacin da gwamnatin ta bayar na ƙarfe 4 yammacin wannan rana. Ziyarar da tashar talabijin ta Rahama ta kai daga cikin wasu wuraren hada-hadar al'umma, mun iske tarin jama'a a bankuna da kuma wuraren injinan ciran kuɗi wato ATM, lamarin da ya sanya al'umma suka shiga cikin yanayi na takura sakamakon rashin samun kuɗaɗen da suka je nema. Wanda kuma suka bayyana mana ra'ayoyinsu game da wannan rana.
Da sunana Yunusa Garba Suleiman Kofar Nasarawa, mazaunin Tukuntawa. Kuma gaskiyar magana, yau kamar yadda gwamnati ta bada dama a fito tsakanin 10 zuwa ƙarfe 4, kowa ya je ɗan yi mu'amala. To kun san al'amari na yanayin rayuwa, mun zo mu ɗan samu mu kalaci abin da muka ɗan rage. To amma yanayi ya zamanto cewar abin ya fi ƙarfin duk tunanin mai tunani, domin ba a iya samu a shiga harabar ma, daga waje ake rubuta lambobi. A yanzu da muke magana nan da ku, lamban mutane da aka rubuta a bakin wannan banki ta fi sama da 200, mutum kusan 300 ne a waje a kan lamba ma kafin ma a kan wanda ma ake tunanin za su yi. Kuma ana shiga ne da mutane kaɗan kaɗan, ya yi nisa a sa mutum bakwai, takwas, ƙarshe mutum 10.
Sunana Salomi Ovida, ina zaune a Farawa. Yanzu mun zo ne neman ATM kaɗai ma ya zama mana babban aiki. Tun ƙarfe 6 na safe muna nan. Muna fama, mutanen da suke cikin banki sama da mutum 300. In kuɗi zaka cire ma wahala, ATM zaka nema ma wahala, babu wani abu da ke da sauƙi ga talaka a wannan lokaci. Muna roƙon gwamnati don Allah ta ji tausayin mu, ta ji tausayin talakawa, ta sassauta mana wannan hali da muke ciki, domin muna fama ga cututtuka, sa'an nan kuma ga hali kana da kuɗin ma ba za ka iya ka cire ba.
Wani ɓangare da wakilanmu suka yi duba a kai shine yanayin amfani da mayafin rufe fuska wato face mask, musamman ma ga masu zirga-zirga da masu sana'ar adaidaita sahu, inda muka iske wasu na da shi, wasu kuma ma ba sa yin amfani da shi. To ko menene ya sa al'umma ɗaukar wannan mataki?
Sunana Usman Abubakar.
Malam Usman, gashi kamar ka bi doka, me ya ja hankalinka na yin amfani da wannan takunkumi na rufe?
Eh, na gane saboda ina ganin cewar a samu lafiya, saboda wannan zai kare min duk wasu cututtuka da ake magana na corona ɗin nan. Kuma bayan haka akwai ƙura, za ga hayaƙi da sauransu, duk dai zai taimaka mu.
Amma yaya kake jan hankalin sauran abokan sana'a ku wajen yin amfani da wannan, musamman a wannan lokaci?
Dan bari nuna ma, ina ma da wannan, kaga har wannan nake da shi, nake yawo da shi, eh, sanitizer wanda zan nake wanke hannu da sauransu.
Haka kai dai kana aiki cikin kulawa da lafiyar.
Insha Allah, gaskiya ne.
Sunana Muhammad Awal Shehu Sani.
Malam Muhammad, me ya ja hankalinka kake amfani da takunkumi na rufe fuska?
Ina amfani da shi ne wajen kare lafiyata amma sakamakon wannan cuta ta corona da ta ɓullo wadda ake kira COVID-19. To ina amfani da shi ne domin karewa saboda kar ta affecting ɗina na shaƙe ta, ballantana na je na shafa wani.
To wannan ɗaya ne daga cikin matakai na kare kai. Akwai kuma doka da gwamnati ta ce za ta bullo muku da ita ta ɗaukar fasinja guda biyu kawai maimakon uku. Ya ka kalli wannan batu?
Eh, wannan doka a matsayin yadda na kalle ta, doka ce wacce gwamnati ta sa kuma ta yi daidai akan abin da ta yi, saboda shi wannan cuta da ake ɗauka an ce sai ka shaƙi numfashi sannan ka fitar sannan wani zai iya ɗauka. A matsayin da ta ce wannan mutum biyun, kaga a tsakiya za a samu akwai space ɗin mutum ɗaya, wanda ɗaya akwai gefe zai iya shaƙar iska, can ɗaya gefen ma zai iya shaƙar iska. Wannan ina ganin A sosai da sosai ma muna kan ma bayarwa.
Kun shirya ba da haɗin kai akan wannan?
Sunana Usaini Yusuf Abubakar.
Gashi ana ta jan hankalin musamman masu abubuwa na haya irin naku game da sa abun rufe baki. Kai ya aka yi baka nema ka sa ba?
Kawai ni ba da ra'ayin sa.
Baka da ra'ayin sa, amma baka tunanin watakila zai taimaka wajen kiyaye lafiyarka da fasinjan da kake mu'amala da su?
Ai Allah ne mai tsarewa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Akwai tsari da gwamnati ta bullo da shi ake ƙoƙarin sa ya muku na ɗaukar fasinja guda biyu. Ya kake kallon wannan batu?
Kawai dai kowa yana ɗaukar yanda ya ga dama.
Haka kana ganin hakan ba zai takura rayuwar ku?
A ni dai kawai ni duk wanda ya hau ɗaukar sa zan yi, ba ruwana da wani. Eh mana.
A fannin kasuwanni kuwa an samu haɗin kai daga mafiya yawa na 'yan kasuwar da ba a baiwa umarnin buɗewa ba, inda kasuwannin Sabon Gari da Ƙofar Wambai da Kantin Kwari suka kasance a rufe, illa ƙalilan da suka buɗe. To sai dai a mafiya yawancin kalmomin da suke fita daga bakunan al'umma da muka zanta da su sun nuna buƙatar samun ƙarin lokaci ta yadda za su ƙara samun yanayin da zai bayu gare su na samun abubuwan buƙatu na yau da kullum. Babban abin jira a gani dai shine irin matakin da mahukunta za su ɗauka wajen daƙile yiwuwar yaɗuwar wannan cuta da akan iya samunta sakamakon ƙarancin kiyaye ƙa'idojin kare kai da al'umma suka yi sakaci wajen kula da su a wannan rana, da suka haɗar da amfani da face mask da wanke hannaye da kuma takaita shiga cunkoso da bayar da tazara. A ɓangaren al'umma kuwa, kyautatuwa ya yi na su kasance masu kiyaye ƙa'idojin da aka sanya domin kare lafiya daga kamuwa da wannan muguwar cuta. A ranar Alhamis mai zuwa ce dai za a ƙara samun wannan dama ta fita, wanda ya kamata mahukunta su yi nazarin yadda yau ta kasance da kuma shirin yadda za a yi sauran ranakun masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Mustapha bin Adam, Rahama Talabijin daga Kano a Najeriya.